Kusa, ka yi haƙuri ta taho da kanta.
Ban gane na ji tsoron matso da nesa kusa ba.
Bari na baka labari. Kilan ka gane. Hello? Lafiya lau wallahi. Kina ina? Wallahi to dama na riga na shirya, ke kaɗai nake jira. A'a, na shirya, na shirya, ke kaɗai nake jira, gani nan, bari na zo gani. Babban abin bakin ciki na. Gashi na samu kuɗi, amma ba ni da kwanciyar hankali. Wallahi gara rayuwana na baya da wannan rayuwar da nake ciki.
Ai ba irin shawaran da ban baki ba, kika ce ke sai kin yi kuɗi. Yanzu ina amfanin arzikin naki?
Jiran ki nake. Ina son yau na gana da ke a shimfiɗata, don haka ki je ki sallame ta ki zo.
Me zai hana mu bashi sai wani lokacin?
Kin manta da alƙawarin da kika ɗaukar mana a yayin da muka sada ki da arziki?
Ban manta ba.
Kina so ne ranmu ya ɓaci?
Ka yafe min, ba haka nake nufi ba. Yanzu zan je na sallame ta.
Me yake damun ki ne?
Babu komai.
Ya za ki ce min ba komai, kin je kin tsaya kina ta magana ke kaɗai.
Na ce miki babu komai. Ni tafiya zan.
Allah ya sauwaƙa.
Hello Muktar, kana ina? Dan Allah dan Annabi kai maza ka zo a sabon gidan da ban gama ba. Ina nan wajen. Dan Allah ka taho. Muktar, mu juya, na fasa.
Lafiya?
Na fasa, kawai mu juya.
Kin fasa? Kin fasa abin da kika yi niyya kika ce.
Na fasa. In har ba za ka bar ni ne rayuwa ta ni kaɗai ba, wallahi na fasa.
To ai ko kin ɗauko ruwan da zai tafi kanki.
Ka san haka.
Har ta kai za ka shiga ka ɗauki abinci?
Wallahi Alhaji, ba haka ba ne. Ita ce ta kira ni, ta ce da ni ka dawo ne, sai na ce mata a'a baka shigo ba. Shine he na ga kulan abinci, sai ta ce min ɗauka amma kar in haɗa da miya. Sai ni kuma na haɗa da miyar gabaki ɗaya.
Laila, ta yaya za ki ɗau abinci ki bashi ba tare da miya ba?
Eh, ka san daman sakwara ne kuma ni bana cin sakwara, so ina so dama na yi amfani da miyan ne. To bari ka ji in faɗa maka, ka ci taliyar ƙarshe a gidan nan, dole ma sai ka bar gidan nan.
Dankari.
Ba ka sha ruwan ba ne? Sahibi na lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau.
Amma dai kamar ranka ɓace yake.
Ba na buƙata.
Wannan dai ba fuskar Jamilu na da na sani ba ne. Idan ma laifi na maka, ina mai neman afuwa.
Laila, kin fita kin bar gidan nan na tsawon lokaci. Na kira wayanki baki ɗauka ba. Bayan na dawo kuma na tarar da ke da mai gadi kuna wasu kalaman da ban fahimce su ba. Me hakan take nufi?
Ka yi haƙuri. Ce maka tai mun yi faɗa da ita?
Laila, wannan wace irin tambaya ta rainin wayo ne? Ko da za ki min tambaya ba irin wannan sigar ba.
Wallahi ba mu yi faɗa da ita ba. Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Ki kira ta ki tambaye ta don ni ban da amsan wannan magana.
Hanya kuwa? Ai dai ko za ka fara raba mana kwanan ne, za ka jira a shafa fatiha. Na jima da fahimtar ka, ko ba Jamila ba akwai wacce kake nema saboda kullum iwar haka baka gida.
Laila, ina ƙara nusar da ke, ni naki ne, ba zan ci amanar ki ba. Kuma ko da zan ƙara aure ba zan munafurce ki ba.
Daga baya kenan.
San ni namiji ne, addini na halatta min ƙaro irin ku uku.
Amma addini bai halatta cin amana ba.
To, shikenan, shikenan, yana zuwa. Wayyo Allah.
Menene kuma?
Hajiya ce ta kanyanta na dawowa gidan nan.
Ban gane ba. Dawowa ko kuma dai zuwa?
Za ta tare ta dawo gidan nan da zama.
Kuma a gidan nan za ta zauna?
Tana da wanda ya fi ni ne?
To, me zai hana ka nema mata wani gurin?
Haba Laila, mahaifiyata ce fa.
Kuma dama ina son zuwa unguwa.
Ina faɗa miki mahaifiyata za ta dawo gida. Ki ce kuma za ki fita.
Ai ba daɗewa zan yi ba. Gaisuwan mara lafiya zan je.
To shikenan. Don Allah da kika je kar ki wuce awa ɗaya ki dawo.
Insha Allah.
Barka da dawowa Alhajin Allah. Takawanka lafiya.
Ta lafiya.
Lafiya kalau Alhaji. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Yawwa.
To.
Saboda ni ba ni da kuɗi, ba za a hidimta mun ba.
Hajiya, me kawo wannan maganan kuma? Yanzu ba gashi na buɗe miki ba? Ke da ki haƙuri mu je ciki ma.
Ina matar gidan ne? Bata san zan dawo ba ne?
Hajiya, ita ko ta san cewa za ki dawo. Tunda yanzu haka tana ciki tana shirya miki girke-girke masu kyau.
Girkin kam dole ta mu a matsayina na uwar mijinta.
Hajiya, yanzu dai ki haƙuri. Mu je daga ciki, bari in ɗauko miki kayan naki.
A'a. Me amfani wannan gardin da ka ajiye a gida? Shi zai ɗauko kaya.
Allah, ɗauko kayan na cikin boot.
Sista, ya nake jin hayaniya, su waye ne a gidan? A'a, Hajiya, oyoyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu.
Ai ba ni da kuɗi. Balle ki san za ku kashe ni ku gaji dukiyata.
Hajiya, ki haƙuri. Ba haka ba ne. Ki haƙuri. Laila, jini fa.
Wannan shine irin tarban da kuka shirya mun kenan?
Ki haƙuri.
A'a, kar ki taɓa ni, kar sani zaki.
Hajiya, ki haƙuri. Laila, ki shiga ki ɗauki ruwa ki kawo mata ta kurkure bakinta. Hajiya, to ki haƙuri. Mu tafi asibiti. Ki haƙuri, Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a
Ce Hajiya, lalle akwai Mortal Kombat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin Da ma solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina, uwar mijina.
Waye? Ana zuwa. Alhaji, ba za a shigo da motar ba?
Bar ta kawai wajen.
Sannu Hajiya. Sannu. Ya jikin?
Yanzu kai Jamilu, banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
Hajiya, me kika gani?
Jaka na gata nan, inda muka bar ta muka tafi, nan muka dawo muka same ta.
Ki haƙuri. Gista, amma me yasa baka shigar mata da jakanta ba?
Eh, ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Gani na yi Hajiya ce in ba ita ta ce a yi abu ba, in kai sai ka ga rai ya ɓaci. Sai sa nake jira idan ta bani umarni sai na shiga. Kai haƙuri.
Yanzu mahaukaciya ka ɗauke ni.
Hajiya, ki haƙuri. Da Allah ka ɗauki jakanta ka shigar mata.
Jakana, bar min jakana.
Hajiya, ki bari mana ya ɗauka miki.
Ya bar min jakana. Bar min jakana.
Hajiya, ya kike jin jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Laila, kin ƙarasa? To san da yi.
Duk da baki marabci zuwa na ba, ba zai hana na saka miki da albarka ba.
Ai Hajiya, abin da kike so tamkar umarni ne a gare mu, dole mu miki shi.
Allah ya sa baki dafa min shi salon irin na marasa lafiya ba.
Hajiya, ai sai ma kin ci, za ki bani lambar yabo.
Kar ki cika min baki, na ci na yi amai.
Haba Hajiya, ai ba daga nan ba. In dai Laila ce ta miki girki, da kin ci sai kin ƙara wallahi.
To shi kenan, ku tashi abinku. Lela! Lela! Lela!
Na'am.
Kawo min ruwa mara sanyi.
Hajiya, ya baki ci abincin da yawa ba?
Ai baki na yadda kika min gyambon nan. Shi ne hana ni cin abinci. Abincin ya yi daɗi kam. Ki je ki ajiye min shi. An jima zan ci.
A'a, wannan ai sai dai mai gadi.
Wannan albazaranci ne. To shi bai da mutuncin da za a ajiye masa kwanansa. Sai wanda aka ce aka rage za a bashi?
Hajiya, baki san Gista da ci ba ne kaman gobara, bayi da haƙuri kaman na goye.
Duk wata hanya da zan bi na nuna masa ƙudurina a kansa na bi, amma ban sani ba bai fahimce ni ba ko ya fahimce ni ba, ban gane ba.
Amma kuma kika ce bai baki fuska ba.
Daga ƙarshe dai kawai dai murmushi ya yi ya tafi gida. Ya ce mini idan ya samu lokaci zai kawo mini ziyara.
Kuma bai taɓa kamun wata magana makamanciyar wannan ba. Amma ban sani ba ko yana tunanin ta inda zai ɓullo wa lamarin ne. To wai ke yanzu misali, ƙaddara a ce Jamilu ya amince miki. Ta yaya za ki ɓullo wa ƙawarki Laila da wannan lamarin da sunan kishiya?
Ai bana buƙatar amincewarta. Sanin kanka ne, duk wata mace ko uwar da ta haife ta ne ba ta ƙaunarta da kishiya. Kuma idan aka ce uwarta kishiyarta ne, to wallahi sai inda ƙarfinta ya ƙare.
Yanzu ki ƙaddara ke ce a cikin gidan Jamilu, ita Laila take so ta shigo cikin gidan mijinki ta aure miki miji. Shin za ki kula da dangantakar da take tsakaninku ki ba ta dama?
Ba alƙalanci na gayyace ka ba. Abokinka kawai nake so ka cusa masa sona a cikin zuciyarsa.
Ga dukkan alamu kin yi nisa cikin soyayyar Jamilu. Amma ba abun mamaki ba ne ganin yadda tun can alkuki ɗaya ke haska zukatanku.
Ko ni da na haƙura na bata shi, abun bai zamo mini tabo ba. Sai ni da na haƙura na ce za mu zauna tare.
Hello? A bana gida. Yaushe kenan? A'a, ba wai fa na ƙin zo ba ne fa. Ina da damuwanki kawai zo ne. To shikenan, gani nan zuwa. Shikenan.
Dole ne ma Laila ta san cewa tare za mu rayu da Jamilu, ba ita kaɗai za ta more shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamila? Ya sanninki. Ya kike? Jamila, sai na ga yanayin da muka yi waya da ke ba haka na zo na same ki ba.
Na jima ina jinya a cikin zuciyata, Jamilu. Ban san ranar da zan warke ba.
Subhanallah. Jamila, kina ɗauke da wannan jinyan tsawon lokaci baki tunkari likita ba?
Jinyata ba ta likita ba ne. Maganinta kalamun bakinka ne.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne?
To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Akan soyayyar Afnan. Sirrin so sai cikakken masoyi na asali, babu mai iya fuskanta haka sai cikakken masoyi na asali. Ƙwarin gwiwa na sani, ina buƙatar ka ƙarfafa min gwiwata a kowane lokaci akan irin san da nake yi wa Afnan. Sabida haka yanzu na fara son wannan yarinyar Afnan, kuma babu shakka ko tsoro, kuma ban ga ranar da zan iya daina santa. Ba na shakka abin da zai je ya zo, ko na daɗi ko na akasin haka, na shirya na ɗauka ko ta wani hali. Domin ta isa kuma ta kai matakin da za a wahala a kanta. Irinta ita kaɗai ce, babu irinta a cikin makarantar nan. Ina son ta Abdul, kuma ba zan daina son ta ba, ko da hakan zai zamo sanadiyyar fitar raina da numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙawata, ai wallahi ni biki taɓa burge ni irin yau ba. Marin da kika wancan tsami gayan, a ta haka ne zai gane cewa mu ba tsaransa ba ne, ba sa'annansa ba ne ba.
To wai ƙawata, kin manta ni wace ce?
Sha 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 kawai gara.
Mun ma isa mu bari yaro ƙarami ya zo ya rena mu.
Haba Hafsa, bai kamata Afnan tana abu ba daidai ba ba za ki gaya mata gaskiya ba, kuma kin san ba daidai take yi ba, amma sai ki dinga goyon bayanta.
Dakata Khadija. Wai me sake shishige mu a cikin rayuwata a halin ni ban gayyace ki ba?
Tambayan mana ita da mu ji. Mutum sai wa'azi ke ki nuna ke kin fi kowa, ke kike jawo wa mutane raini. Ni wallahi ni na fara na kusa daina yawon ma da ke gaba.
Ba ta taɓa ta mara irin na yabo wallahi, ita take sa ake raina mutane.
Shikenan, ai ban san abin zai miki zafi ba. Ki yi haƙuri. Daga faɗan gaskiya, to amma ki sani gaskiya ɗaya ce kuma dole sai na faɗa miki gaskiya. Shine amfanin zaman tare.
Ba na son gaskiyar, riƙe gaskiyar, kar ki sake gaya min daga yau. Ni ban san gaskiyan ba ne?
Cool down, haba ni da nake da labarai kala-kala, yi fara'a mana. Yau ko ke fa, kin san me? Ina wani yaron da kika aika ran na Mujittafa yake ko Mujahid?
Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye.
Kai ka san ni wace ce? Da har zan sa hannu da abu kai ka sa ka ɗauka? To barin gaya maka, kai babban kuskure.
Wace ce ke? Kawai kina da kyau. Bayan haka bana iya gane komai akan ki. Ba mai ba, ke kanki aka sa miki farashi zan iya sayan.
What?
Abin da na faɗa gaskiya ne, dan kina tantama ne, ki ma kanki farashi zan iya siya. Na alƙawarin zan biya yanzu yanzu.
Lallai kuwa, kai babban kuskure. Saboda baka san wace ce ni ba sai kai nadama.
Hajjaju.
Ki haƙuri. Aiki na ki cikawa tamu.
Gobe ka sake.
Kyale zuciyar ƙaunar da bata san halacci ba. Munir akwai ƙauna a fahimta ba.
Jamila, rayuwar makaranta akwai daɗi wallahi. Kai, amma yayi kyau. La Jamila, kin ga wanda Afnan ta mararan nan.
Mari? To me faru?
Wa ya sani, kila ya shige mata hanci da kudindina ne. Kin san ba ta ɗaukar reni.
Amma dai cin mutuncin ɗan adam kin san bai da kyau ko?
To amma dai ai baki san me ya haɗa su ba, bai kamata ki faɗa haka.
Oh, ko ma dai menene? Bai kamata ba.
Kai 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 kai. Wai ko inda kuka haɗu ku biyun nan dan Allah sai an yi gulmar wani?
Kai kuma ga ka da shishigi.
Ba haka ba ne. Sai kun yi gulmar wasu.
Me yasa kake bibiyan mu? Hira muke yi.
Da Allah muna da abin da yake da muhimmanci, ku zo mu tafi, kun san muna da lectures da Allah.
Gulma kuma wace iriyar gulma?
A'a,
Me kaji
Ku zo mu tafi dan Allah.
hira muke yi.
ba gulma fa miki.
Ku zo mu tafi, abin da ya kawo
Duniya muke
To mu je.
makarantar nan.
Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya ga.
Gaskiya abokina ka zama da mutunci, ka sa duk inda muka kawai zumban mu ake yi akan abin da shi a ƙarshen hakurin mai ja mana.
To shine me? Ni fa bari ka ji in gaya ma, bana ji bana gani kuma babu wanda nake kallo a cikin makarantar nan illa Afnan. Kuma ko yanzu na ganta sai na ƙara komawa gurinta.
What?
Ƙwarai kuwa, kuma ko yanzu na ganta sai na je domin in ƙara jaddada mata soyayya ta a gare ta.
Tab, lalle ka tafi da yawa, anya ku yarinyar naka taɓa kuwa?
Ko da asiri ko babu asiri, ni dai ina son ta a haka. Ko da kulawa ko babu kulawa, ni na yadda zan zama hadimi a gare ta. Ko babu komai zan ji maganar ta wata rana mai sanyi a cikin zuciyata. Wallahi ina son ta, don haka don Allah Abdul ka tausaya mun, kar ka bar ni na susuce a cikin santa.
Tab, dan ƙari. Wallahi mun na gama tsorata da irin wannan lamarin soyayyar nan taku.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa.
Ga fa mutuniyar can ta ƙaraso, sai mu ƙarasa.
Wa ni? Tab, ai ni kaga tafiya ta dama ina da assignment.
Ni zan je kuma ina da tabbacin za ta kula ni kuma zan samu karɓuwa a gurinta.
Okay, to ka je Allah ya ba da sa'a.
Na ji daɗin wannan addu'ar taka kuma ina alfahari da kai aboki na gari. Amin, na gode.
Ai da an ba magana ta kake ji ba, shi yasa.
Abokina ka yi haƙuri, ba na ji ba na gani kuma so ne sila.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwalliya. Barkanki da hutawa 'yan mata a dangare.
Kai wani irin daƙiƙi ne? Baka san ciwon kanka ba. Wai kai baka da zuciya a jikinka ne?
Akwai, amma ba ta da amfani saboda ta kasa haƙura da ki.
Kana nufin baka san kanka ba kenan ko?
Na sani, musamman da ya kasance ina tare da ki.
Baka jin magana, amma ni zan yi maganin ka.
A kanki kunnuwana a toshe suke, kuma a kanki idanuwana a rufe suke. Iya ke kaɗai nake iya ganewa, kuma muryarki kaɗai nake iya saurara.
Dakata da Allah malam. Ka damu da ƙananan maganganu marasa amfani a gare ni.
Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne,
Laifin waye to?
laifin zuciyata ne. Da alama duk wanda ya ganki ya san kin fito daga gidan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau. Ganinki a haka ya sa kike sace min zuciya. Zan so a ce nagarta ta haɗu da nagarta domin mu samar da kyakkyawar halaƙa da nagarta tsakanina da ke.
Duk ƙwarin zuciyata sai da ka sa ta ta yi laushi. Duk taurin ra'ayina sai da ka sa shi ya sauka. Kalamanka kaman kaifin wuƙa suke, duk wanda ka tunkara sai ka daddatsa shi. Wai shin kai wani irin mutum ne?
Ni ma ban sani ba, amma tun da na gani tare da ke, na san ni ɗin na musamman ne.
Wai don Allah me kake so a gurina?
Ke kaɗai kawai nake so a rayuwata. Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina neman wata alfarma a gurinki. Ki taimake ni ko da ban samu soyayyarki ba, ki saka na a cikin masu taya ki hira a cikin zuciyarki. Please dan Allah.
Ka tabbata ni abin da kake buƙata ke?
Idan na samu hakan ma na gode, kuma ba zan taɓa manta da ke ba a tarihin rayuwata.
Kar ka damu. Zan duba in gani.
Na gode. Na bar ki lafiya.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba, shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane so fassarar binne.